الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بن عيسى بن محمد بن أبي زمنين أبو عبد الله المري الأندلس. Ana masa allaqaf da Almarri nisbatun ila Almariya, wadda Almariya gari ne babba daga cikin garurukan da Al'andalus Spain ta ainihin yayi, kamar yadda Alhamawi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tana da shekara 324, ya rasu kuma hijira tana da shekara 399. Za mu gane cewa wannan littafi na Kitabu Usulis Sunna littafi ne wanda yake ya girmi shekara 1000. Yana daga cikin littattafai waɗanda suke bayani game da ƙuduri da matafiya ta ainihin magabata, wanda su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa abin da yake nufi da Kitabu Usulis Sunna, as-sunna a nan, kamar yadda ya gabata a jiya, shine ainihin da ya na abin da ya shafi aiki, na abin da ya shafi magana, na abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya. Kamar yadda Ibnu Rajab al-Hanbali rahimahullah ya ambata a littafinsa mai suna Jami'ul Ulum wal Hikam, da ainihin bid'a da dukkan abin da yake ya sabawa abin da manzo Allah yake. Al-Imam Abu Abdullah nan, inda Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam in zai sa a yi rubutu, to yakan sa a fara gabatar da albasmala, kamar yadda ya zo hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma wanda yake cikin Sahihi Bukhari da Sahihi Muslim. Yayin da manzo Allah zai sa a rubuta wasiƙa zuwa ga Hiraqal, sai yasa aka fara rubuta wato ainihin albasmala. Kuma haka za mu ga hadisin da yake cikin Sahihi Bukhari ta hanyar Al-Miswar bin Makharama da Marwan bin Al-Hakam. Za mu ga nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayin da za a yi sulhul Hudaybiyah, abin da zai gabata ya zanto a farko ta fuskar wasiƙa to shine ainihin al-basmala, shine ainihin al-basmala. Sannan kuma abu na gaba, marubuta bisa kasancewar haka sai zanto suna fara gabatar da ita albasmala. To shi sa shi ma al-Imam al-Faqih Muhammad bin Abdullah bin Abi Zamanin shi ma sai ya fara gabatar da ainihin albasmala. Rauni ƙwarai da gaske, duk da yake da yawa daga cikin malamai suna ambata shi, amma hadisi ne wanda yake mai rauni. Har ma ɗaya daga cikin marubuta wanda ya kira da Ahmad al-Ghumari yana da risala da ya rubuta mai suna Al-Hasbala wal Isti'aza game da bayanin rashin tabbatuwar shi wannan hadisi ne. To da haka dai madogara wajen gabatar da ainihin albasmala shine abin da ya tabbata daga ainihin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala. Ar-Rahman, wannan ya ƙunshi rahama gamammiya wadda ta game komi da komi, kamar yadda Allah ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci komi da komi. Ce rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah Ubangijinmu ka yalwaci komi da komi ta fuskar rahamarka da kuma iliminka.
Subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahim kuma wanda ya tsayu da wanzar da rahama din game da ainihin bayinsa, musamman bayi masu imani, su ne suke cin gajiyar rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga yakan keɓance wannan suna ɗin da su cikin Alkur'ani mai girma. Ya ce wa kana bil mu'minina rahima, ya ce innahu bihim la ra'ufur rahim. Duk da yake a wani wuri za mu ga ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. To zai zanto annas a nan ana nufin su masu imani, domin fil haqiqa su ne haƙiƙanin mutane. Wanda yake ba su ba to ya zama mutum mutumi, ba za a kira shi mutum kai tsaye ba, ko da kuwa mutum din ne a sakamakon abin da ya subhanahu wa ta'ala. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim na Abi Huraira, kuma ya zo ta hadisin ma Salman al-Farisi cikin Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa lalle Allah yana da rahama ɗaiɗai har guda 100. Cikin wannan ɗarin ya ɗauki ƙwaya ɗaya jefo ta ga duniya. Da wannan rahaman ne dabba takan jin tausayin yatta ta yadda ba za ta ɗauki kafa ta take ta ba. Wane yake jin tausayin wane, wane yake jin tausayin wane, ɗa mahaifinsa yakan ji tausayinsa ya kula da shi. Sannan a ranar lahira kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa da wannan rahamar guda ɗaya da ragowar 99, sai ya ainihin bayar da su ga wato ainihin bayinsa waɗanda suke gidan aljanna, waɗanda suke gidan aljanna. To kaga wannan yana nuni game da faɗin rahama ta shi Allah subhanahu wa ta'ala da kuma jin kansa ga bayinsa. Ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, kuma yabo na Allah ala sayyidina ya ƙara tabbatuwa. Lafazin wa sallallahu daga ainihin salla yusalli salatan. Idan aka ce as-salatu wannan fil lugha yakan zo ana nufin addu'a, wato addu'a, kamar yadda Allah ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Inna salataka ay inna du'aaka sakanun lahum, lalle addu'arka nutsuwa ce wato ainihin gare su. Kuma haka ya zo cikin Sahih Muslim ta hanyar hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda asalin sai na cikin Sahih Bukhari, amma ruwaya ta al-Imam Muslim cikin Sahih Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa idan aka kirawo ɗayan ku zuwa ga walima, abincin walima na aure, to ya amsa. In ya zamana yana cikin hali na rashin yin azumi, in kuma ya zanto yana mai azumi, fal yusalli, yayi salati, ma'ana fal yaɗu, ya ainihin yi addu'a, ya ainihin yi addu'a. Sannan kuma ka ana ambaton as-salatu ana nufin albarka, wato albarka, kamar yadda Allah ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. To da haka a nan da ya ce salati na Allah, kamar yadda Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To shine kamar abin da Abul Aliya Rufai' bin Mihran rahimahullah, ɗaya daga cikin tabi'ai masu girma, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaqan a littafinsa na Sahihul Bukhari a cikin kitabi Tafsir al-Qur'an, a tafsirin ita wannan aya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma al-Imam al-Qadi Isma'il a littafinsa mai suna Kitabu Fadli Salati 'alan Nabi ya kawo shi mausula, wato ya sanar da shi da isnadi har zuwa ga shi Abil Aliya rahimahullah, yana cewa salatin Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam shine yabo na girmamawa da Allah yake yi ga shi manzon Allah a can farfajiyar mala'ikunsa wanda suke mafiya girma mafiya ɗaukaka. To wannan shi ake nufi da salatin Allah ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ala sayyidina, bisa ga shugabanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shugaba ne. Wannan a haka in za ka yi masa abin da ya shafi yabo ko za ka yi masa abin da ya shafi batu na addu'a, to za ka iya kiransa da sayyiduna, shugabanmu, domin shugaba din ne. Kamar yadda ya tabbata cikin Sahihi Bukhari da Sahihi Muslim, yake cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyamah, ni ne shugaban mutane a ranar alkiyama. Kuma a ruwaya cikin Jami'ar Tirmidhi da Sunan Ibn Majah sai ce wala fakhra, ba albahari nake ba. Manzo Allah shugaba ne na dukkanin mutane, amma a nan ya keɓance cewa yawmal qiyama da ranar alkiyama, saboda kasancewar a nan duniya akwai waɗanda suke jayayya da wannan shugabancin nasu, wanda wannan shi ya bayu aka sami mai kafirai wanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, kuma aka samu munafikai cikin waɗanda suke danganta kansu ga musuluncin alhalin ba musulmai ba ne. To amma a ranar lahira babu mai yin jayayya da wannan shugabancin nasa, kowa yana ƙoƙarin mai komawa zuwa gare shi domin mai a sami kuɓuta wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan shi ya bayu ya keɓance shugabancinsa cewa mai yawmal qiyama, ranar alqiyama, tare da shugabancinsa ya ga wasu suka zo suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya mafi alkhairin mu da mafi alkhairin mu, ya shugaban mu dan shugaban mu, ya sayyidana wa ibn sayyidina. Sai manzon Allah ya ce ku faɗa abin da kuka san za ku faɗa na daidai, kada ku bari shedan ya fisge ya jefa ku zuwa ga abin da yake na halaka. Abin kana lahumul khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min an-nas, inna Allaha sami'un basir, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. To wannan shi ya bayu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su haka domin zancensu yana nuni zuwa ga asiyadatul mutlaqa, wato shugabanci na gaba ɗaya sakakke wanda kowa da kowa ya shigo ciki, wanda mai wannan asiyada din shine Allah subhanahu wataala. Manzo Allah shugaba ne, amma wani irin shugabanci? Asiyadatul muqayyada. Shugaba ne amma shugabancin da yake mai iyaka, domin shugabancin da yake kaga Allah bai shiga ciki ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Allah shi yake da asiyadatul mutlaqa, wanda shi shugabancin Allah ya shiga ciki. To da haka shi yasa sai manzo Allah ya hana su a nan faɗin cewa shugabanmu dan shugabanmu. Kuma ya zo cikin Sunani Abi Dawud, manzo Allah ke cewa as-sayyidullah, Allah shine as-sayyid, shugaba, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kenan. Amma dangane da abin da ya shafi salati wanda manzo Allah ya koyar, wannan iya abin da manzo Allah ya koyar shi mutum zai faɗa. Takaituwa akan wannan da faɗin abin da manzo Allah ya koyar, to shi yake nuni game da tabbatarwarka game da cewa manzo Allah shugaba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ka ƙara wani abu na kalimatu sayyid, duk da manzo Allah ɗin shugaba ne, a nan to ka saba wa manzon Allah, domin shi bai ƙara wannan kalma ɗin ba, bai shigar da ita ciki ba. Da aka takaituwa iya abin da ya faɗa, to wannan shine abin da yake wajibi akan mutum, kuma shine abin da yake nuni cewa lallai mutum ya tabbatar ya gamsu da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wato ainihin shugaba ne. Domin lokacin da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai kamar yadda yake hadisi cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim na Ka'ab bin Ujra, haka ya zo na hadisin Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Sahabbai suka ce mun san yadda muke maka sallama, amma ya zama maka salati? Sai manzo Allah ya koya musu yanda za su yi masa salati, wanda shine as-salatu ibrahimiyya. Ya zo da siyar mutanawwi'a muta'addida. Da aka takaituwa ga abin da manzo Allah ya koyar shine abin da yake daidai, kuma shine tabbatar da wannan shugabancin nasa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa za mu ga ƙari da Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a littafinsa Kitabur Risala da ya kara yayin da ya zo yi wa Annabi salati, wajen bayanin salatin Annabi sai ce warham Muhammadan, warham Muhammadan, ka ji kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To za mu ga Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi a littafinsa Kitabul Qabas da kuma littafinsa Kitabul Masalik, dukkaninsu sharhi ne na Kitabul Muwatta bi riwayatil Laysi, da kuma littafinsa Aridatul Ahwazi fi sharhi Tirmizi. Ya ce wannan ƙarin da Abu Muhammad ya faɗa na warham Muhammad, ya ce ba dare ba ne, kuma baya halatta mutum ya faɗe shi, saboda manzo Allah bai faɗe shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce kuma ina jan kunne, ina gargaɗi game da ƙara wani abu cikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sakamakon manzon Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai saka shi a ciki ba. Wanda Ibn Arabi kaga ya rasu hijira tana da shekara wato ainihin 543, 543 ya rasu. Shi kuma Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani shi kuma haga ya rasu 300 da wato ainihin 86. Tare da cewa lafazin warham Muhammadan wannan ya zo cikin hadisin Abi Huraira wanda yana cikin Al'adab Mufrad na al-Imam Bukhari da kuma al-Mustadrak na al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, warham Muhammadan, amma bai tabbata ba, isnadin yana da rauni. Kuma za mu iya fahimtar halaccin iya faɗin hakan ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Abi Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sunani Abi Dawud, wanda balaraban ƙauye da ya shigo masallaci, kamar yadda yake a ruwaya cikin Sunani Abi Dawud, ya yi nafila raka'a biyu, sai kuma ya addu'a, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, ka ji kaina ni da Annabi Muhammad, kada ka ji kan wani tare da ni da shi, kar ka ji kan kowa. Kaga wannan abin da ya manzo Allah bai masa inkari ba, sai yake nuna cewa abin da ya faɗa daidai ne. Ashe a cikin haka za mu iya fahimta an iya manzo Allah addu'ar mai Allah ya masa rahama sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan daga baya kuma sai ya kela fitsari. Da ya kela fitsari, sahabbai suka daka masa tsawa, manzo Allah ya musu magana su ƙyale shi. Sannan da ya gama fitsari sai manzo Allah ya masa bayani sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayi sallah ne sannan sai ya addu'a, ba wai sai da ya fitsari ba sannan ya addu'a ne. Wannan ana faɗa ne a wajen wa'azi, amma dai a littafi addu'ar ya fara yi, sannan daga baya sai kuma ya zo ya yi fitsari ne. An gane da kyau? To da ka ga ƙarƙashin wannan za a iya fahimtar cewa an iya ce manzo Allah din warham Muhammadan, kamar yadda Ibn Hajar ya yi nuni zuwa ga haka cikin littafin sa At-Talkhis al-Habir rahimahullah. To amma tunda bai zo ba cikin salatin da manzo Allah din ya koyar, to da haka ba za ka faɗe shi ba. Kuma ruwayar da ta zo ruwaya ce mai rauni. To ina ga kuma ka ƙara abin da asalan ma bai ma zo ba kwata-kwata, kamar kalimatu sayyid din. Gane? To shine mu Muhammadin, Annabi Muhammad. Wannan Muhammad ismul maf'ul ne daga Hammada yuhammidu tahmidan. An ce manzo Allah Muhammad, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, Muhammadu Rasulullah. Saboda siffantuwa da siffofi masu yawa na yabo na wanda ya siffanta da su sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka sai zanto kuma an ce masa Ahmad, wanda kaga Ahmad yuhmidu, Ahmad af'alu tafadil, saboda kasancewarsa shi yafi kowa gode wa Allah cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka sai aka ce masa Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad. Wa ala alihi, kuma bisa ga iyalansa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa. Wa ala alihi, bisa ga iyalansa, nan bai ce wa alihi ba, sai ya kawo wa ala, kishiyantar ƙudiri da kuma tafiya ta Ashi'a ar-Rafida. Kasancewar Ashi'a su suna ganin bambanta tsakanin manzon Islam da iyalansa da kalimatu ala, wannan matsala ce. Don haka ma suka kirkiro wani hadisi wanda yake mai rauni, wanda yake kirkirarre na ƙarya, cewa wai manzo Allah ya ce man fasala baini wa baina ali bi ala Lam tanalhu shafa'ati yawm al-qiyamah. Dukkan wanda ya raba tsakanina da iyalaina da ala, to cetona ba zai same shi ba ranar alkiyama. Wanda kamar yadda Alusi ya ambata a littafinsa Ad-Durra ala Durra wajen maida musu raddi da yi musu martani, to da haka sai ya zanto akwai buƙatar dan rusa wacce manufa tasu mutum ya ƙara da wa'ala ɗin, wa'ala alihi, wa'ala alihi kuma da iyalansa. Anan ana nufin iyalansa, wato ainihin matayensa da kuma danginsa, zuriyarsa, wanda suka yi imani, suka bi matafiya irin tasa, suka karɓi saƙon da ya zo da shi, su ake nufi da wa'ala alihi. Shi yasa za mu ga a salati da yi na Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. To kaga a ruwayar Abi Humayd as-Sa'idi take cikin Sahih Bukhari sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi. Kaga wannan ruwaya sai ta bayyana cewa alihi din ana nufin su ne al-azwaj da kuma az-zurriya, wato matayensa da kuma ainihin danginsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa sahbihi da kuma sahabbansa. Wannan kenan idan an hada al'al da kuma as-sahab. Amma idan ba a ambaci as-sahabu ba, sai zanto ko aka ce wa ala alihi wa sallama, to wannan sai ya zamana alihi a nan ya ƙunshi dukkan wanda ya imani da shi. Sai dai wannan za su shiga a matakin farko su ne iyalansa da matayensa da kuma ragowar sahabbai. Tunda idan aka ambaci al'al ana nufin wato ainihin mabiya, kamar yadda masu gargaɗi sun zo wa iyalan Fir'auna, abin nufi mabiyansa wanda suke kan matafiya, suke kan ƙuduri, suke kan hanya irin wato ainihin a tasa. To wannan su ake nufi da al'al, an gane ba? Amma idan aka al, to wannan ana nufin wato ainihin matayensa da kuma danginsa wanda su ne Ahlul Bait. Wa sahabihi da kuma sahabbansa. As-sahab wannan jam'u sahib ne, shi ne sahabi guda ɗaya, da yawa kuma sai a ce as-sahabu, kamar ar-rakabu jam'u rakib, kamar as-safaru jam'u safir. Wa sallama, kuma Allah ya ƙara tabbatar da aminci ga shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce sahabi shine wanda ya haɗa ababe guda uku, kamar yadda Ibn Hajar ya bayyana a farkon littafin sa Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, shine wanda ya gamu da manzon Allah sallam yana mai imani da shi kuma ya mutu kan imani da shi. Ababe nawa kenan? Uku. Al-liqa'u, al-iman, al-mautu ala al-islam. Wato haɗuwa da manzon Allah, yin imani da shi, sannan kuma mutuwa kan yin imani da shi ne. Wannan shine sahabi. Kenan wanda ya gamu da manzon Allah sallam sai zanto bai imani da shi ba, wannan sahabi ne? Ba sahabi ba ne. Wanda ya gamu da manzon Allah sallam sai ya yi imani da shi, daga baya kuma sai ya ridda ya bar musulunci, kuma ya tabbata akan haka, sahabi ne? Kaga ba sahabi ba ne. Wanda ya gamu da manzon Allah sallam amma bai imani da manzon Allah ba, sai da bayan da manzon Allah ya koma ga Allah sannan daga baya sai ya yi imani, wannan me sunansa? Sahabi ko ba sahabi ba? Ba sahabi ba ne, saboda bai gamu da shi ba. Shi yasa kaga Ashama Annajashi malikul Habasha yayi zamani ɗaya da manzon Allah sallam, kuma yayi imani da manzon sallam, kuma ya mutu kan imani da manzon Allah din sallam. Amma me yana shi zama sahabi? Saboda bai gamu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan shine abin da ya hana shi ya zanto wato ainihin sahabi. Wanda wannan shi ya bai aka sami al-mukhadaramun irin su Abu Wa'il Shaqiq bin Salama masalan, wanda sun yi zamani ɗaya da manzon Allah amma ba su yi imani da shi a lokacin ba, sai daga baya suka yi imani da shi. To da haka wannan sai ya hana su zanto sahabbai, sai ake ce musu al-mukhadaramun. Al-mukhadara. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wala hawla, kuma babu wata dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi gabawa, illa billah, sai dai ga Allah wanda yake al-aliyi, wanda yake maɗaukaki, al-azim, kuma wanda yake mai cikakken girma.
To wannan la haula wala quwwata ya zo ta fuskoki guda uku. Fuskar la haula wala quwwata illa billah iyana, wanda wannan shi yafi yawa. Ka faɗi wannan a wata fuska sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma Allah ce wala idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata menene illa billah. To kaga nuni game da cewa yayin shiga gida ko fita, to faɗin waɗannan kalmomi na da matuƙar muhimmanci. Da haka ya zo hadisin Anas bin Malik cikin Sunani Abi Dawud cewa in mutum zai fita gida to ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, sannan me wala haula wala quwwata illa billah. To amma hadisin akwai al-inqita', kamar yadda al-Imam Bukhari ya bayyana, kamar yadda yake al-Ilal al-Kabir na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi. An tambayi al-Imam Bukhari game da shi Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jurayj cewa ya tabbata ya ji daga Ishaq bin Abi Talha, shi kuma daga Anas bin Malik. Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, al-Imam Bukhari ya kore cewa bai ji ba. To haka al-Imam Daraqutni shi ma a Kitabul Ilm ya tabbatar da haka. To da haka wannan ya bayu wasu illatul inqita' bain ibn Jurayj wa Ishaq bin Abi Talha. Da haka ganin cewa hadisi amma da isnadi wanda yake mai rauni saboda aljahala da take ciki. Da haka abin da yake tabbatacce ta fuskar ƙarfi shine la hawla wala quwwata illa billah da kuma la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. To wannan malamai sukan faɗi wannan saboda nunawa zuwa ga koma wasu ga Allah subhanahu wataala wajen batun cewa shin za a iya yin at-taraddi ga wanda yake ba sahabi ba? In mutum ba sahabi ba za a iya masa at-taraddi? To wasu suna ganin cewa wanda yake annabi shi za a masa salati, a ce sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi kenan. Wanda yake kuma sahabi sai a ce radiyallahu anhu, saboda Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Kuma ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Wanda yake kuma tabi'i da ragowar wanda suka biyo baya sai a ce rahimahullah, Allah ya ji kanshi. To wasu malamai suna ganin cewa wannan shine abin da yake daidai, wanda al-Imam Ibn Kasir cikin tafsirin Qur'an Azim a cikin tafsirin Suratul Ahzab da dai ita ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya dan yi nuni zuwa ga ita wannan maganar da na ambata mu. Wasu kuma suna ganin cewa a hatta wanda yake ba sahabi ba za a iya masa at-taraddi, amma min babi talab la min babi al-ikhbar, a babi na nema, ma'ana Allah ya yarda da shi. Sahabi kuma Allah ya yarda da shi a babi na labari, wanda al-Imam an-Nawawi cikin al-Majmu' fi Sharh al-Muhadhab ya ce wannan shine zancen da yake ingantacce, ya ce shine abin da yake daidai sabanin wanda suke hana haka ne. To ta wannan fuska din babu laifi, wanda ina ganin shi ya bayu aka yi wa shi Muhammad bin Abdullah bin Abi Zamanin at-Taraddi din cewa radiyallahu an, Allah ya yarda da shi. An gane da kyau? To ta wannan fuska din babu ainihin laifi. Alhamdulillahi alladhi shakara ala ma bihi an'ama. Alhamdulillah, wato godiya wadda ta ƙunshi yabo da kambabawa da dangoginta gaba ɗaya sun tabbata lillah ga Allah. Alif da lamun da yake cikin alhamdu wannan lilistighraqil jins, alce istighraqiyya, wato nuna gamewa gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ce wal asr innal insana lafi khusr Kaga al-insan kowane mutum ya shigo ciki, sai dai waɗanda Allah ya ware masu imani da kuma aikin kirki. To a nan ana nufin dukkanin godiya gaba ɗaya wadda ta ƙunshi yabo da girmamawa da dangoginta gaba ɗaya sun tabbata lillah, ga Allah. Allah da take cikin lillah wannan kuma lamul ikhtisas wal istihqaq, domin nuna Allah ya cancanci haka kuma shi yake keɓantuwa da irin wannan godiya ɗin, wadda take gamammiyar godiya wadda ta shafi dukkanin dangogi na godiya da ɓangarorinta. To Allah kaɗai shi ya cancanci wannan kuma shi yake ɓanta da irin wannan godiya ɗin subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, a kowane yanayi. To da haka wannan shi ya bayu za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wasu surori na Alkur'ani da batun godiya ɗin, kamar suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, kamar suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, kamar suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Za mu ga wasu surori kuma sai rufe su da batun godiya ɗin, kamar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, kamar faɗin sa watar mala'ikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda shi ya bayu ma magana 'yan aljanna ta ƙarshe magana ce ta batun mai godiya ɗin. Da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Domin nuni akan cewa Allah shine abin godewa a farko kuma shine abin godewa a ƙarshe. Kamar yadda ya ce wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula, shine alladhi shakara, wanda yayi godiya shi Allah din, ala ma bihi an'ama, bisa ga abin da shi ya datar da abin ya zanto kan shari'a, ya zanto kan daidai, ya zanto kan karɓar gaskiya, amma kuma tare da haka Allah yakan gode masa sakamakon tsayuwa ne da gaskiya, sakamakon aiki da ya yi da gaskiya ne, sai Allah ya gode masa akan wannan tsayuwar da ya yi. Kamar yadda yake cewa ma ya fa'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Kaga Allah shakir ne, abin nufi mai yin godiya ta fuskar sakan yawa bayi waɗanda suka gode masa kan ni'imar da ya musu, suka tsayu wajen bautata masa da kiyaye dokokinsa, to shi ma kuma sai ya gode musu wajen ya ba su sakamakon da suka cancanta su samu, wajen ya kuɓutar da su daga dukkan abin da yake na cutarwa, daga dukkan abin da yake na ainihin. Shi yasa ma za mu ga a wani wuri ya siffanta kansa da sifa ta mubalaga, inda yake cewa wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur. Wato yan aljanna sukan cewa lalle Allah Ubangijinmu mai yawan gafara ne kuma mai yawan godiya ne. To za mu ga Annabi Ibrahim shi ma Allah ya ce masa mai shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim, cewa mai godiya ne ga ni'imomi na Allah subhanahu wataala. Kuma ga shi ma Allah ce wa kana Allahu shakiran alima, Allah shi ma mai godiya ne. To wannan godiyar Allah godiya ce ta dace da shi da kuma yanayin siffarsa, kamar yadda shi kansa Allah ɗin a karan kansa daban yake da halittunsa. To haka dukkan abin da ya shafi siffarsa daban yake da siffofin halittunsa subhanahu wataala. Da haka ya siffanta da siffa ta godiya irin wadda ta dace da shi subhanahu wataala. Shi ma Annabi Ibrahim da sauran bayi sun siffanta da siffa ta godiya irin wadda ta dace da su a matsayinsu na bayi fiyayyu na Allah subhanahu wataala. Da haka za mu ga Annabi Nuhu shi ma sai Allah ba shi sifa ta godiya ta mubalaga, inda ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Bacin ya ce inna rabbana lagafurun shakur, to sai ce shi ma Annabi Nuh shakur ne, mai yawan godiya ne. To ma'ana godiyar ta dace da shi.
Saboda shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma afaman yakhlu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Babu wani abi wanda yake abin daidaitawa da shi Allah subhanahu wataala. Shi yasa za mu ga da Allah ya ce fatirus samawati wal ard ja'al lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan yadhra'ukum fi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Da ya ce shay, babu wani abin da yake kama da shi Allah subhanahu wataala. Kaga a nan ya kore mai wani abu ya kamanceceniya da shi. Mun samu annafayu, sai kuma ya al-isbat wa huwa as-sami'ul basir. Sai ce shine wanda yake mai cikakken ji kuma mai cikakken gani. To haka kuma mutum shi ma sai Allah ya bashi wannan sifa din, sifatu sam'i wal basar. Hal ata 'ala al-insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. To ashe kaga nan ma sai ka ɗauki mai laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Ji na Allah da ganinsa ba irin ji ba ne na me na mutum da ganinsa. Haka godiyar Allah ba irin godiya bace ta mutum. Haka siffa kaza ta Allah ba irin siffa bace kaza ta mutum. Haka ragowar dukkanin sifofi na shi Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi godiya ga ainihin bayinsa kan abin da suka aikata na aikin biyayya, na aikin alkhairi, ta fuskar sakan ya musu da sakamako kan wannan aikin nasu. To shi yasa ma Allah ya kirayi aikin kirkin da matsayin cewa abin godewa. Ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Saboda shi Allah shine ash-shakir, shine ash-shakur. Aikin su ya zanto abin godewa ta yadda Allah zai ba su sakamako akai. Haka za mu ga hadisin Abi Huraira wanda yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wani mutum da ya ga kare ishi ya kama shi a ɗaya daga cikin ruwayoyi, namiji ne ba mace ba, kare yana ta cizon ƙasa. Da haka wannan mutum sai ya ɗauki kofinsa, sai ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wani abu, sai ya sa cikin rijiya, sai ya ɗebo ruwa, sai ya ba wannan karen. Karen da ya sha, dalilin wannan sai Allah ya gode wa shi wannan mutumin aikin da ya fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa. Ma'ana wannan sai zama sababin tsiransa daga shiga wuta zuwa ga wato ainihin aljanna. A wata ruwaya kuma kaga mace ce wadda take karuwa, ba ma mutum ne kirki ba. Muna ganewa da kyau? To wannan shine alladhi shakara ala ma bihi an'ama. To akwai alhamdu da ashkur. Anan za mu ga malai hada abubuwan guda biyu. Yace alhamdulillahi alladhi shakara ala ma bihi an'ama. Kaga ya ambaci alhamdu da ashkur, dukkaninsu kuma muna cewa me? Godiya, wanda kuma suna da wato ainihin bambanci da juna. Alhamdu da ashkur, shi alhamdu a'am, ashkuru akhas. Haka kuma ashkuru a'am, alhamdu akhas, bainahuma umumun wa khusus. To ta zai zama haka? Alhamdu ya zanto a'am, ya fi gamewa saboda ashukur, saboda ita godiya ce ake yin ta ga Allah domin cancantuwar Allah ne. Ka samu wani abu ko baka samu, kana halin lafiya ko halin rashin lafiya, halin walwala ko halin rashin walwala, halin kwanciyar hankali ko halin tashin hankali, duk dai me? Alhamdulillah. Ka game a'am. To ita kuma ashkuru akhas, saboda kasancewar kakan yi amfani da ashkur ne ga wani abu da ka samu na ni'ima, wani abu da ya zo maka na ni'ima, sai ka tsayu wajen tabbatar da wannan ni'imar da ka samu da Allah ya maka a matsayin mai godiya. Shi yasa za mu ga da Allah ya ce game da Annabi Musa cewa wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Cewa lallai in kun gode zan ƙara muku. Kenan da aka ambaci ƙari, kenan akwai abin da aka bayar.
Wanda shi ya bayi mai aka nemi ayi godiya din. Idan aka gode kan abin da aka bayar, sannan sai a yi kuma sai a sami ƙari. To kaga a nan ashkuru akhas. To ta ina kuma alhamdu ta zanto akhas? Saboda kasancewar ita alhamdu ta fuska ɗaya ake yin ta, shine harshe, al-lisan, da baki zaka furta. Ita kuma ashkuru ta zanto a'am saboda ta shafi gaɓoɓi gaba ɗaya, zuciya, harshe, gabbai. Shi ne wani ke cewa a fatar kuma na'ama'u minni salasatan yadi wa lisani wa dhamir al-muhajjaba. Kaga zaka furta cewa na gode wa Allah kan abin da Allah ya manna ni'ima, sannan kuma zaka kudurci cewa wannan abin daga Allah yake. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'alun. Sannan kuma gabanka za su aiwatar da wannan ni'imar da Allah ya maka ta fuskar bai gode masa wajen aikin ta'a, kamar yadda ya ce ya amru mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudur rasiyat i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Kaga ku yi aiki, bai ce hamdan ba sai ce shukra. To kaga ta wannan fuska ashkuru a'am, ta waccan fuska kuma alhamdu a'am. An gane da kyau? To wannan kenan. Sannan kuma akwai abubuwa guda uku game da alhamdu din kuma. Akwai alhamdu, akwai almadahu, akwai as-sana. Da girmamawa da kambabawa. Wannan shi ake kira da me? Da alhamdu. To almadahu kuma shine ka ba da labari game da kyakkyawan abu ga shi wanda yake abin yabawa din, amma ba tare da so ba, da girmamawa da kambabawa. Wannan shine mai almadahu. Idan ya zanto tare da ƙauna da girmamawa da kambabawa, sai a ce masa mai alhamdu. In babu ƙauna, babu girmamawa, babu kambabawa, sai a ce mai almadahu. An gane da kyau? To wannan shine bambanci da yake tsakani, kamar yadda Ibn Qayyim yayi wannan bayanin cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid rahimahullah. To sai kuma as-sana'u. Idan aka ce as-sana'u shine ambato wanda ya ƙunshi yabo, ya ƙunshi adontawa, ya ƙunshi kambabawa, kuma ya ƙunshi girmamawa ga shi wanda kake yabawa ɗin a sakamakon mai wani abu da ya zo daga gare shi na ni'ima. Za su ga maganganunsa da kuma bayanansa waɗanda suke masu ainihin matuƙar kyau da kuma ainihin faɗi. Haka Ibn Qayyim shi ma wajen bayanin ashukur a littafinsa mai suna Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, shi ma yayi bayani mai kyau akai game da me ake nufi da ashukur, me ya bambanci da yake tsakaninsu, kuma yaya ashukur take kasancewa, ta wasu fuskoki ake samun ashukur ɗin. Muna qadaru shari'i ta fuskar shari'a. An gane ba? Ba wai alƙadarul kauni ba. Saboda Allah ya baka dama ai, ya baka zabi. Gaban da Allah ya sanya maka da ababen da Allah ya baka, ya baka damar ka iya sarrafa su, ka iya wanzar da su, ka iya tafiyar da su. To da haka kenan kana da zaɓi yau wajen aikata aikin kirki da kuma aikin da yake ba na kirki ba. To idan ka zaɓa wa kanka aikata aikin kirki, to a nan za a kama ka ne da ma'auni na shari'a, ba ma'auni na ƙaddara ba. Duk da yake wannan aikin da ka aikata ba na kirkin ba, ba zai afku ba sai in Allah ya yarda. To amma aikin da kai ɗin zaɓin ka ne. To wannan shi ya bayu Allah ya jingina aiki zuwa ga su ba, ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa, a ma'ana wa amalakum, da aikin ku. Shi yasa Imam Bukhari ya yi littafi Kitabu Khalqi Af'alil Ibad. Ayyukan naku gaba ɗaya Allah ne ya halicce su, amma zaɓin aiwatar da aikin fa da gaban da Allah ya baku, wannan yana me? Yana komawa zuwa gare ku. To kaga cikin haka za mu ga akwai raddi ga yan sai abin da aka sashi majaburun ala af'ali, ma'ana kawai sai yanda Allah ya yi shi.
Har ma sukan ce al-insanu karrishi fi mahabbir riyah, wato mutum kamar gashin kaza ne. Yayin da aka ce guguwa ta taso, wannan gashin kaza yana da zaɓi? Ai sai da guguwa ta yi shi, ta kaɗa shi can, ta kaɗa shi can. To suka ce haka mutum yake. In Allah ya ga dama ya kaɗa shi gidan giya, in ya ga dama ya kaɗa shi masallaci, in ya ga dama ya kaɗa shi gidan kulob, yake abubuwan sai da ya ga dama. Allah ba zai iya kaddara masa kaza ba, ba zai iya zarta masa da kaza ba. To kaga ita ma wannan ayar raddi ce a gare su, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Domin Allah ce shine ya halicce kuma ya halicce abin da kuke wato ainihin aikatawa, yake zartarwa.
Na'am.
To wannan shine a takeice. Sai malai ce wa sallallahu ala Muhammadin, kuma yabon Allah ya kara tabbatuwa ala Muhammadin, bisa ga annabi Muhammad, khataman nabiyyin, wanda yake cika makon annabawa. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima.
Na'am.
Ƙarshen annabawa shine ƙarshen manzanni, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ala ali Muhammadin, kuma bisa ga iyalan shi annabi Muhammad, ajma'in, baki ɗaya. Wannan game da al iyalansa suwaye, Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham fi salati wassalam ala khairil anam ya kawo zantuka masu faɗi akai, amma dai ƙarshe shi ma ya tafi zuwa ga abin da na ambata. Kuma ina roƙon shi Allah ƙari fil yaqin, cikin samun tabbaci ga dukkan abin da yake ya zo daga Allah ko ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa walakin liyadma inna qalbi ali yazdada yaqini, domin in ƙara yaqini kan yaqin da nake da shi. Wal auna, kuma ina roƙon Allah taimako ala tibai, ga bin sabilil mu'minin, tafarki hanya ta muminan wato ainihin farko. Allah ya datar da ni, ya wanzar da ni in zanto a bisa hanyar su, a bisa wato ainihin matafiyar su. Su ne wa man yushaqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Na'am.
To ina gani sai mu tsaya nan insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera.
Allah ya sa.
Allah samu dace.